Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, darasin mu na yau shine duba da yadda muke ta yin darasi yau da gobe. To za ga duka waɗansu darasuka ana ɗauko application ne a waya. To wani yana magana ko in ce waɗansu za su iya cewa application ɗin sun yawa, amma kuma dukansu suna da matuƙar amfani. So duka waɗansu bidiyoyi zaka ji na ce ka ɗauki biro da takarda ka rubuta sunan application ɗin in case saboda kada ka manta, kuma ka yi amfani da note application ɗin mai suna Note a wayarka saboda ka rinƙa rubuta dukkan wani application da yake a wayarka. To bayan wannan kuma nuna mana hanyar da da zarar ka install ɗin dukkan wani application daga Play Store tun daga lokacin da ka mallaki wayarka har zuwa yanzu, zaka duba dukkan wani application za ka gan shi a ciki, ka iya dawowa ka ci gaba da amfani da shi. To dukkan waɗansu application na abin da yasa nake cewa ka ɗauko biro ka rubuta kuma ka rubuta cikin application mai suna Note shine wani application ɗin za ga ba a Play Store muke ɗaukowa ba. Shi yasa nake cewa ka rubuta irin wannan application ɗin ko kuma website ɗin wanda ba Play Store ake ɗaukowa ba. Amma wannan hanya na zan nuna muku yadda za ka iya gane dukkan wani application da ka install ɗin shi a wayarka. Yanzu misali, ko da ba za ka yi amfani da application ɗin ba, in dai kana so da zarar ka install ɗin wannan application ɗin daga baya idan kana neman shi, kana koma irin wannan hanyar da zan nuna muku yanzu ga wannan application ɗin, sannan za ka ci gaba da amfani da shi. Dukkan wani application da ka sa a wayarka sannan ka cire, ko da a ce misali ka ga bidiyon da na yi, sai ka bi link ɗin, sai ka yi download ɗin application ɗin. Bayan ka yi download ɗin application ɗin, ko daga ƙarshe sai ka cire application ɗin ko da a lokaci ɗaya ne in dai ya sauka akan wayarka. To wannan zai baka dama ne idan ka bi irin wannan hanyar da na nuna mana, dukkan wani application daga baya idan ka so kana so ka amfani da shi, zaka bi normal irin hanyar da zan nuna yanzu, sannan zaka iya dawowa da wannan application ɗin ka ci gaba da amfani da shi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai, idan kana so gano dukkan wani application da ka install ɗin shi a wayarka sannan kuma ka cire shi, ko in ce dukkan wani application da ka install ɗin shi da Gmail ɗinka, saboda za ga wani lokacin kana tara Gmail kala daban-daban, bayan nan kuma za ga ka canja waya kana so ka dawo da wani application ɗin da ka install ɗin shi, da zarar ka sa wannan Gmail ɗin a cikin wannan wayar, normal yadda zan nuna muku haka zan nuna muku, ko in ce za ka yi amfani da shi baki ɗaya. Abin da aka shi ne ka nemo Play Store. Bayan ka nemo Play Store, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe Play Store, sai ka taɓa kan asalin inda Gmail ɗinka yake kenan kamar haka. Bayan ka taɓa, za ga manage app and device nan. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma, idan kana so gano duka wannan application ɗin da ka cire da kuma wanda baka cire a wayarka ba, a nan za ga manage ɗin nan, sai ka taɓa manage. Bayan ka taɓa manage, to zai nuno ma kan wani application da yake a wayarka a yanzu kenan kamar da kuke gani, da kuma wani application da yake son update. To a daidai nan wannan application da kuka ya nuno min yanzu, waɗannan application ne waɗanda suke a wayata baki ɗaya. Kansu application ɗin za ku gansu su ne a cikin wayata. To dai ina son gano wani application da na sa a wayata sannan kuma na deleting ɗinsa daga baya, sannan yanzu ina so in gan shi in dawo da shi, ko kuma tun daga lokacin da mallaki Gmail ɗina ko kuma da na mallaki wayar baki ɗaya, kawai sai ka taɓa wajen inda aka rubuta install ɗin nan. Ka taɓa, zai nuno ma ka za ga not install. To sai ka taɓa. Kana taɓawa shine zai nuno ma dukkan wani application da ka taɓa saukewa a wayarka da ka taɓa amfani da ita duk shekarun da take a hannunka ko kuma Gmail ɗinka. A nan saboda babu network za ka yana searching dukkan wani application da ka taɓa saukewa a Gmail ɗinka baki ɗaya, ko da ce ba a wayarka ba ne, misali ko da ce da Gmail ɗin kake download ɗin application a Play Store, to ko da ka canja waya, da zarar ka canja waya za ka iya sa wannan Gmail ɗin, sai ka ƙara shigowa irin nan. Kana shigowa za ka kowane application da ka taɓa install ɗin shi a cikin wannan wayar dukka baki ɗaya. To wannan hanya ce ta baka dama idan misali kana bibiya ta dare da rana kana downloading na application, so daga baya kuma kana so ka dawo da wannan application ɗin, to sai ka install ɗin application ɗin a wayarka ko in ce a Gmail ɗin. Bayan ka install ɗinsa, to da zarar kana so kai ka delete ɗinsa daga baya, idan kana buƙatar ka amfani da wannan application ɗin, sai ka dawo the same irin yadda ya nuna yanzu. Bayan nan zaka dukkan waɗannan application ɗin da ka taɓa download ɗin shi sannan kuma kai deleting ɗinsa. Kowane kala application kamar da kuke gani za ka gansu da yawa, zaka application ɗin da yawa saboda na yi amfani da su da yawa. Yanzu kawai ba tare ka nemi Suna application ɗin ba, kawai zaka install ɗin application ɗin. Idan kana so ka dawo da application ɗin, sai ka zo daidai application ɗin, sai ka tick ɗin sa haka. Bayan ka yi tick, a nan sama za ga waɗansu alamomi guda biyu, alamar downloading ko kibiya ta kalli ƙasa, sannan kuma da alamar irin abin deleting haka. To sai ka taɓa wajen alamar kibiya ɗin. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, za ga accept ɗin nan, sai ka taɓa accept. Bayan ka taɓa accept, a nan za ga yana install domin ka sauke wannan application ɗin, ka install ɗin shi akan wayarka. Bayan daga baya ka yi deleting ɗinsa. Idan ma dukkan adadin application ne zaka iya marking ɗinsa a nan, zaka iya taɓa tun ɗaya bayan ɗaya, duk yawan su zaka iya taɓa. Bayan ka taɓa duk yawan su, su ma nan zaka yi musu abin da muka yi lokaci ɗaya. Zaka taɓa wannan kibiyar, bayan nan zaka install ɗin su baki ɗaya, kowane kala application. Wannan hanya ce ta baka dama dukkan wani darasi da muka yi, bayan ka ajiye shi a cikin wayarka, daga baya kana so ka dawo da application, ta wannan hanya zaka bi. Kuma misali idan kana so ka gane wai misali akan asalin Gmail ɗinka kake downloading ko kuma ba kan Gmail ɗinka bane, ka dawo bayan tun asalin shigowa nan za ga Gmail ɗin a nan ya nuno. Idan ba Gmail ɗin bane kana, idan suna da yawa sai ka taɓa, za ga Gmail ɗin sun fito da yawa, sai ka zaɓi asalin Gmail ɗin da ka fiye download na asalin tsohuwar ka wanda ka yi download na application ɗin. Bayan sai ka zaɓi Gmail ɗin, kana zaɓa za ga buɗe ma wani ɓangaren daban. Yana buɗe ma shine shi ma nan zai baka dama wanda za ka amfani da wannan application ɗin ko wannan hanya da na nuna ma. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share.